Kibla FM. Ilimin kudi. Cash money. Kibla FM. Ilimin kudi. Cash money. Cash. Welcome to another episode na Ilimin Kudi on Kibla FM. Sunana Fuad Umar. Yau za mu yi magana game da hanyoyin da ake bi a gwada ma yara menene kudi. Yana da very important, yana da muhimmanci, domin yaran da suke cikin gidajenmu ko cikin duniyanmu su ne waɗanda za su yi girma su take charge, wato arziki na kudi cikin gidan da duniya, su za su zo su zauna gaba-gaba gobe su direct yanda za a yi da kudin. Ba su wannan ilimi na kudi yana da very important, ya kiyaye kudi na gida da kuma na duniya. Domin yaron da ya samu wannan ilimi da tsauri zai samu wannan advantage in aka bar mishi kudi hannun shi, na gidan shi ne ko na wurin aikin shi ne, zai samu ya gane yanda zai tafiyar da shanin kudin. Anya na daya, yaro hankalin shi ko hankalinta ba kamar na babba ba ne. Shi sa one of the first ways shi ne ka develop anyan da za ka yi magana da yaro ko yariyan ya fahimce ko ta fahimce menene kudi. Number one kenan. Ya fahimce menene kudi. Bayan yaron ya fahimce menene kudi, bi ma'ana cikin tattaunawa tsakanin kai da ‘ya'yanka, za ka gaya musu menene kudi. Explain, in other words, lecture za ka ba su. Amma yara, lecture kawai bai solve musu wannan understanding, bai fasa musu magana na yanda za su fahimci. Sai an gama da wani anyan da yake ana yi suna kallo, da wannan anya yara suka fi pick education, suke daukan karatu da sauri, kana yi suna kallo, kana yi suna kallo. To wannan lokaci za su yi saurin gane abin da kake nufi, domin hankalinsu na yara ne, amma yana da very sharp. In ka yi suka gani, to sun nuna maka kaman sun gani she su imitate, bi ma'ana suna yi kana gani, domin sun copy abin da kake yi. Shi ya kamata ka samu wannan ways da za ka yi suna gani. Za mu duba some of the few ways da za ya bi a help yara su samu ilimin kudi. Wannan episode na ilimin kudi, batun shanin kudi da kuma arziki muke yi. Yadda mutum za ka tattara su ka build, ka samu anyan da za ka samu kudin. Amma yau kan yara muke, yadda za a gwada musu menene kudi, su understand, su samu ways, hanyoyin da za su samu kudin kansu. Bayan ka yi tattauna tsakanin kai da danka ko ‘ya'yanka, bayan ka yi wannan kamar da muka fada za ka yi shi kuma suna kallo, yanzu za mu shiga wannan hanyoyin nan. Za ka gwada musu yanda ake samun kudi, da wurin nan za su soma fahimta abin suna gan yanda ake yi. Domin duka mu mun san yanda ake samun kudi, the right way shine ka yi aiki ka samu kudi. Ka yi aiki ka samu kudi. Wasu sun tambaya, me ya gano yaro da aiki? Answer simple. In suna kanana lokacin ake bar su samu wannan su fahimce muhimmancin aiki, domin daga nan kudin ke fitowa wanda yake kudin da kai aiki ne Za biya ka. Za ka bari su samu wannan karatun da sauri, su san kamar she ka yi aiki sa'annan za ka samu kuɗi. Sa waɗanda za su tambaya me gano yaro da aiki, wasu sun ce yaro ne a bar shi karatun shi kawai, to wasu ra'ayin wasu kenan, amma wannan ra'ayin nan bai cika alhairi ba, domin in kai ba ka gwada mai ɗanka irin wanga ilimi na kuɗi ba, wani ya gwada mishi wani ilimin da yake bai mishi alhairi. Shi yasa daga gida kake somawa kana ba su wannan ilimin kuɗi, kamar yadda muke yin on Qibla FM. Cikin gidanka ko gidanki, in kana da ‘ya'ya, za ka ba su aiki cikin gidan suna yi. Wannan aiki za ka sa musu biya, in suka yi kaza, ka ba su kuɗi kaza, in suka yi kaza, ka ba su kaza. To za ka duba cikin gidan ko ki duba cikin gidan, wani aiki ke cikin gidan da ya kamata a yi. Misali, wanke kasake ne, za ka cire ɗanka ɗaya, ka ce kai ka wanke kasake, kasake 10, in ka wanke kasake 10 ga abin da za baka, zan baka kuɗi kaza, $2 in ka wanke kasake kowane rana ɗaya. Da sauƙi ka ba yaro aiki, ka so ma nuna mishi kamar in kai aiki an biya ka. Daga nan yaron ya sai ya wanke kasake, an ba shi $2, $2. Ta san ta wanke kasake, an ba ta $2, $2. Ka so ma gwada musu yanda ake samun kuɗi. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM, episode na ilimin kuɗi. Another aiki da za ka ba yaro cikin gida kuma ko yariyanka cikin gida tana yi ko yana yi, kana biyan su kuɗi na aiki domin ka gwada musu muhimmancin aiki domin ka samu kuɗi the right way. Shi ne, maybe cikin gidan akwai shara, akwai inda takardu ake zuwa saka in an ci abinci a sa ciki wani small bag. Za ka doki cikin ‘ya'yanka ɗaya, ka ba mai shi aiki, kai kowane safiya ko rana za ki cire wannan bagin sharan, ka daure ka je ka sa cikin inda za zo a ɗauka, garbage man zai zo ɗauka ya tafi da shi. Za ka ba wani cikinsu wannan aiki. Kowane rana in ka yi wannan abin yanda aka baka instruction, yanda aka gwada maka, za baka $2, $2. Daga nan, yaron ko yariyan mai shi ya san aiki da zai yi, an biya shi, ya samu kuɗi. Cikin wannan hanyoyi kana gwada ma ‘ya'yanka yanda ake samun kuɗi, su fahimce menene kuɗi. Domin kan wannan episode na ilimin kuɗi, discussion mu kenan. Wasu aikin kuma da za ka ba ‘ya'yanka suna yi domin su samu kuɗi kuma su fahimce menene kuɗi kuma yanda ake amfani da kuɗi, ba she cikin gidanka ba ko cikin gidanki ba. As a parent, kana ka doki wani rana cikin week, ka doki rana ɗaya ko biyu, wannan ranan za ka karanta da ‘ya'yanka ilimin kuɗi a waje ba cikin gida ba. Mu doke shi, misali, cikin garinmu United States, during the summer time, lokacin da aka shiga cikin zafi, in kana tuƙi cikin gari, za ka ganga yaro ko yariya Bakin anya an aje mishi wani small tent. Karkashin wannan tentin ya aje kaya wanda yake sayarwa. Ka gan shi gashi saye, ya aje inda in ya karɓi kuɗi zai sa, ya aje kuma abin da yake sayarwa. In ka duba kuma ta dama ko ta agu, za ka sinti iyayen shi suna zaune ta gefe, suna karance-karance wani book, suna kallon ‘ya'yansu. Wa'anga ‘ya'yan kuma ba an zo an sayar da su wurin su yi wannan domin gida babu ba ne, a'a, mafin yawanci suna yi domin su gwada musu yanda ake samun kuɗi, ka yi aiki, ka samu kudinka, sannan kuma yanda ake manage, ake amfani da kuɗi. A while back, da na saya one of those places, ko da yake na san abin da suke yi, in ka fito cikin mota ko cikin tafiyan ka saya wurin, da kana wucewa tun ba ka saya ba, yaron ko yariyan za ta kira ka, ta ce, "Ina sayar da kaza, ka zo ka yi mini ciniki." In ka zo, kana saya gaban she gaishe ka, gwada maka abin da ke zube gabanka kan tebur. Mafi yawanci za ka gan suna sayar da lemonade, wato abin sha, za ka gan suna sayar da wannan juice. Yaron za ka gan ga lemun gaban shi, shi zai doki wannan fresh lemon, ya mix maka, ya sa maka sikiri, ya sa maka ice, ya motsa, ya sa maka straw, ya baka, kan maka bashi kuɗi. Ya saka kuɗin cikin drawer shi, ka yi mishi godiya, shi kuma shi ke maka godiya farko, ka kuma ka mishi godiya, ka wuce. Iyayen suna nan suna kallon shi, su aje mishi how many hours zai yi wannan, su aje mishi lokacin da suka bashi ya yi wannan aiki. Bayan sun gama, sai iyayen su zo kusa, "Yau nawa ka sayar?" Ce musu misali, mutane 10 sun sayi lemu, to zai kidaya kuɗin shi, su bari ya rubuta kuɗin. In ya rubuta kuɗin, sai su tafi da shi gida. Wannan suna nuna ma 'ya'yansu ilimi ne na kuɗi, kamar yadda muke yin kan wannan program episode na ilimin kuɗi on Qibla FM. Another way, wani anya daban kuma da suke use, example, cikin garinmu United States, za ka gan iyaye suna da machine na yanka wato grass, mowing, gaban gidaje, misali akwai wani grass wurin. Za su doki wannan aiki su ba 'ya'yansu, su ce kowane ɗaya a rana ɗaya cikin bakwai, ka nome gaban ga da wannan machine za ka push. In ka kare su baka, akwai wanda ake ba su $5, ka za ka yi ba shi abin da za ka biya, shi kuma ya yarda, ya san ya yi aiki ga abin da za a biya shi. Shi ka gan yaro ya tashi, ya soma samun fahimta menene kuɗi, ya ke samun kuɗi da muhimmancin kuɗi. Kuna sauraron mu on Qibla FM, episode na ilimin kuɗi, sunana Fuad Umar. Wa'yanga hanyoyi duka zuwa gaba za su samu advantage, za su shiga gaban sauran yaran da ba ba su wannan ilimin ba. Shi yasa in kana da yaranka, kana ba su irin wa'anga ilimi na kuɗi, to za su yi girma da wannan ilimin. Haka kuma, yaran da ba ba su wannan ilimin ba, za su girma kuma da disadvantage, rashin wannan ilimi na kuɗi, in yaro ya girma da shi, yana kawo mishi problem, matsala ne. Matsala ne domin kuɗi ya shigo hannun shi, in kuɗin gidan ne, kuɗin bai zama, Kudin ya bi inda bai kamata ba. Haka kuma kuɗi wurin aiki ne, ya bi inda bai kamata ba. Yaran da suka samu wannan ilimi na kuɗi, su za su zauna gaba. Haka kuma wanda ba su da wannan ilimi na kuɗi, su ne za su find things difficult domin ba su samu wannan ilimi na kuɗi ba. Mu koma cikin wannan example da na baku dazu, na gaya muku yanda wasu iyaye cikin America suke bari ‘ya'yansu suna aiki, suna biyan ‘ya'yansu kuɗi cikin gidansu na fidda shara, na gyara dakinsu, na mowing the grass, sa'an nan kuma su yi magana kuma da abuyoyinsu ko abokanansu, kama ina gwada mai dana anya na samun kuɗi da kuma ilimi na kuɗi, shi yasa ina son ku bari kowane Asabar ya zo ya mow muku grassinku, ya nome muku gaban da machine, ni muna saya in duba shi, kun biya shi kuɗi kaza. To akwai wasu iyaye waɗanda yake suna zuwa gidan abokannansu, su su ba abokannan kuɗi, ga kuɗi $100, watan da zai biyo, kowane ranar Juma'a, dan zo da ɗana, ko dan zo da diyana, ka bari ya yi noma awa 3, ya yi noman awa 3 in ya ƙare, ka ba shi $25. Suna yin wannan. Abokin kuma ya san karatu ne ake ba ɗan na ilimin kuɗi. Ga tsarin da nike son ka bari aikin da shi, kowane awa in ya yi aiki, ya je huta minti 30, ya komo ya zo yi na awa 1, ya huta minti 30, ya yi shi awa 3 ko 4 yanda za su yi tsari. Da wanga anyoyi iyaye na gwada musu ilimin kuɗi kenan. Bayan sun samu kuɗin, ya kamata ka gwada musu yanzu me ake yi da kuɗin. Yana da very, yanzu ka gwada musu yanda ake samun kuɗi, ko kin gwada musu yanda ake samun kuɗi. Yanzu me ake yin da kuɗin? The next step, ya kamata ka bar su fahimce kaman ana save kuɗi. Ya kamata ka save. Yanda ka je ka saya gaban anyan, ka da lemu, ba kowane rana za ka samu wannan kuɗin ba. Sa ran da ka samu kuɗin, ya kamata ka save wani. To daga nan ya kamata ka buɗe ma yaron bank account, ka tafi da shi bank, ku buɗe account. Ya so in ya samu wannan kuɗin, kada shi ku tafi, ko kada ita ku tafi bankin, ya je deposit, ya ba su kuɗi, a rubuta nawa ya saka, kuma ga balancing. Daga nan ku dawo gida. To kun san yara, kowane lokaci akwai abin da suke buƙata. Za ka gan yaro ya zo wurin baba, ya ce, "Baba, yau ina son ka sai mini kaza." To daga nan ya kamata ka soma tunasar da yaron kamar ko me kake buƙata cikin rayuwa, ka sai shaida kuɗi. To sai ka tunasar da yaron ko yariyan kaman kuɗin da ka je ka saka bankin nan, ka cire wani cikin, ka je ka sai abin da kake buƙata. Za ku koma bank, ku je ku withdraw wani kuɗin, kai da yaron ko yariyan ku tafi tare daga inda yake so ya sai abin, ya je ya biya kuɗin, yana ba su kuɗi, ana ba shi kuma kayan. In toy ne yana ba su kuɗin, ana ba shi toysin. Daga nan ku dawo gida, ya deduct yanzu kuɗin da ka sa cikin account, ka cire kaza, sauran kaza. Daga nan kana ba shi accounting experience yanda ake riƙa wato calculation na kuɗi, nawa ka saka, nawa ka cire, nawa kuma ya saura.
Yana da very important. Wannan duka hanyoyi ne na gwada musu yanda ake amfani da kuɗi, mai kuma ni kuɗi. Kuna sauraron mu on Cable FM, sunana Fuad Umar, episode na ilimin kuɗi. Abin da zai biyo yanzu, ya kamata ka bari su fahimce menene bashi. Bashi. Ka bari su fahimce kaman bashi babban matsala ne, yana cause talauci. Ka bari ya san kaman in ka ci bashi, dole she ka biya. In kana so abu ya saura ya zamo naka, ka make sure kaman ba bashi kan. In ba bashi cikin abin, ya zamo naka totally. Kowane aiki ka yi, ka san kudinka ne ka kawo gida. Amma in ka ci bashi, ya kamata ka biya. Example, da suke sayar da lemu, yaro sai ya je ya sayi lemu da bashi. To kamin ya cire kuɗi ya je ya yi wani abu, ya kamata ka bari understand sai ya biya bashi. Sai ya biya bashin, don bai biya bashin ba ya pile, ya karu. To daga nan za ka deduct, ka bari ya fidda kuɗin da ya karɓi kuɗi, wato ababa na sayarwa na bashin, ya mar da shi ya je ya biya. Daga nan kana gwada mishi in dai bai son ya biya, to ya yi abu da kuɗin shi. Ya yi abu da kuɗin shi, kuɗin ya zama nashi. Bai need ya je biya wani kuɗi daban. To daga nan akwai wani abun da yake yana da muhimmanci. Ya kamata ka gwada mai yaro, diyanka, kaman cikin aiki akwai need kuma ya yi very giving, yana kyautata ma wanda ba su da shi. Ka ba shi wani course, wani abin da yake yana jin daɗin yi, ka sa shi cikin wannan anyan nan, ya ta yi, ya build mishi passion. Domin akwai waɗansu da yake in suna da passion, in akwai abin da ke pushing su, suna strive, suna ƙoƙari cikin abin da suke yi. Misali, akwai wani mai kuɗi cikin garinmu United States, wanda shi ya ce wai yana kabiyan shi ya gan talakawa suna jin wuya. Saboda wannan ya yi aiki, yana tara kuɗi, yana tara kuɗi. To mutane na kallon shi kaman talaka ne. Da yawa na kallon shi kaman talaka ne. To ashe akwai abin da yasa yake aikin domin ya tara kuɗin. To ranan da ya bar duniya, ya rubuta will ya aje. Da aka buɗe willin, shi ya gwada cikin willin nan kaman takardan, kaman kuɗin shi duka, akwai inda ake jinya yara wanda suke ciwo, yana so a ɗauki kuɗin a saka wannan wurin nan a duba yaran da shi. Abin da ya sa ya yi zufa yake ta aiki kenan. Domin da yake yaro, wai ya taba ciwo, wannan ciwo aka ce wai ya mutu da ciwon nan, domin yana da tsada a treat, a magance wannan ciwon nan. Wai an kai shi wannan wurin jinyan yaran nan, inda ya rubuta musu wannan willin nan, wai da aka tafi wurin, su ne wanda suka taimaka mishi, an ka duba shi yanda ya kamata, har ya samu lafiya. Daga nan ya doki passion, kaman zai yi aiki, ya make sure kaman ya taimaka musu. Ya so kowane yaro in ya zo wurin nan, ai ya ba shi treatment, a duba shi yanda ya kamata. Wannan example kenan. Irin wayanga hanyoyi suna push mutum ya achieve bigger things, domin akwai wani abun da yake yana driving shi. Very important. In ba abin da ke drive mutum, ƙarfin bai sa shi 100%. Wani na nan, umman shi ta wahala, baban shi ya wahala, ya gani ya shaida, wannan kuma zai zama mishi wato abin da zai pushin shi, zai tura shi ya aiki, ya tara kuɗi domin ya taimaka musu.
Ya kamata ka samu abin da ke push yara, she ka mixing shi, ka gama cikin wannan ilimin, domin suna yi, suna tarawa, suna biyan buƙata, kuma suna taimaka wannan courses nan. Yana da very important. Sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM, ilimin kuɗi, wannan shiri kenan, inda muke discuss yanda ake samun kuɗi da yanda ake kashe kuɗi, hanyan da kake bin ka yi amfani da kuɗin da bai kawo maka financial collapse. Wannan shiri kuma ba financial advice ba ne, ba muna ce maka kaman ka je ka saka kudinka nan ko nan ka yi kaza da kudinka ba ne, no, ba financial advice ba ne. Ra'ayi ne wanda muke share based on research da kuma experience, amma ba financial advice ba ne. Hanyoyin suna da yawa, amma kaɗan muka duba cikin wannan episode na ilimin kuɗin, kuma kowa da needs shi, kowa da yanda ya fahimci ‘ya'yan shi. Amma at the end of the day, yara ƙananan da kake kallon su cikin daki suke zaune sun yi girma, da suke girman ya kamata suna da wani education, suna da ilimi game da sha'anin kuɗi, domin cikin duniyan wannan da shi ake juyawa ake rayuwa. Shi yasa in kana da ɗa, kana da diya, ka gwada musu ilimi na kuɗi, kamar yadda muke yin kan Qibla FM kan episode na ilimin kuɗi, domin yana zuwa a long way, yana bari ka samu wannan head start, yaran su soma da wuri. Misali, yaron da aka gwada mishi ilimin kuɗi lokacin da yake da shekara 6, sai wani ba gwada mishi wannan ilimin ba sai da ya ci shekara 10. To wanda ya ci shekaran 6n, kamin ya ci shekara 10n, shi ya soma koya ilimin kuɗin da mutane shekara 30 suke yi, wannan kuma shi yanzu da ya soma. Shi sa in ka gwada musu da sauri ya fi da ka delay. Cikin garinmu United States of America, gidaje mafi yawancin ka shiga gidajen mutane, za ka gan akwai abin da muke kira piggy banks, inda suke tsara kuɗi. Yaro ka bashi kuɗi, shi zo saka cikin yana kallo, kuma kowanne saka ya rubuta, kowanne saka ya rubuta. Wasu tun suna shekara 3, 4 ake sai musu piggy banks a aje musu. Wannan duka yana da kyau ana gwada musu wannan ilimin, domin kuɗi shi ne system. In kana da ilimin ka survive in arzikin kuɗi ya shigo maka a hannunka, in baka da shi kuma ka collapse. Website mu www.qiblafm.com. Ku log on, akwai sauran episodes mu na ilimin kuɗi a bisa kan wannan site nan. Yaranmu su ne future mu, shi yasa wannan ilimi mu yi ƙoƙari mu ba su, mu share, ya so sun stand a better chance in aka bar musu wannan arzikin kuɗin nan, kun suka soma aiki, in kuɗi soma shiga hannunsu su yi the right decisions and choices. Until our next episode, suna na Fuad Umar, ina ce muku peace. Qibla FM, ilimin kuɗi, cash money. Qibla FM, ilimin kuɗi, cash money.